Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta.
Sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkamu da wannan safiya wadda ta zo 17 ga wannan wata da muke ciki, inda aka fara wannan kokowa ta kofi na shugaban ƙasa kamar yadda aka tsara shi. Dukkan 'yan kokowa su 16 waɗanda aka kira, babu shakka ga ini na jiya kowa ya kara, inda aka waye sahiya Issaka Issaka ya waye sahiya ta yau Asabar. Sa'an nan Mati Sule Guga na Maraɗi shi ma ya kwana. Sa'an nan Bello Ila na Maraɗi shi ma ya kwana. Sa'an nan Zakiru Zakari na Tawa shi ma ya kwana, da Haliru Garba na Tilaberi shi ma ya kwana, da Lawali Abdu Ɗan Tela maiki mai shekara 100 babu shi ma ya kwana, da Mansur Isa Kunama mai shiryayyen kaya shi ma ya kwana, Nazifi Ibrahim na Difa shi ma ya kwana. A halin yanzu kenan 'yan kokowa guda takwas suka kwana, inda Difa ta samu 'yan kokowa ta guda biyu, duka sun tsallake. Sa'an nan da Magara cikin guda biyu an hidda guda, sauran ɗaya. Sa'an nan Tilaberi an hidda tsohon sarki Usman Hassan, inda Haliru Garba ya yi kingi. Sa'an nan Tawa su biyu an kada Nura Hassan, Zakiru Zakari ya tsallake. A can kuma birnin Maraɗi, Bello Ila yana tsaye, Mati Sule shi ma yana tsaye. Can Doso kuma Issaka Issaka shi ne ya rage wanda an riƙe da wannan kofi na shugaban ƙasa. Kenan a hali yanzu kun ji inda kokowa ta kwana. Wanda suka samu jika 100 na jiya, wanda suka faɗi jiya, su ne adda jika 100-100, waɗanda suke babu mai son ya ci su sai in ta kama. Nura Hassan da Usman Hassan da Shaibu Arji da Mamman Ibrahim da Magaji Udu da Sale Dauda da Aminu Ibrahim da Abba Ibrahim, waɗanga su ne suka waye sahiya waɗanda sun ka faɗi, wanda za a ba jika 100-100 na faɗaɗɗi a wannan sahiya da mun ka wayuwa ta Asabar. In Allah ya gwada mana da marece za a kada mutum huɗu da marece, sa'an nan a sake bugawa kuma a kada mutum biyu, kenan guda biyu su kwana. Waɗanda sun ka faɗi su biɗi na uku da na huɗu gobe ya Allah kai rai. To kun ji inda kokowa ta kwana wadda aka haɗa a cikin wannan marece.